Malam Rabiu, ka zaɓa in ka tabbatar wa cewa wannan sallan da manzo Allah ya fito yayi shine tahajjud. To shi wannan prof ne a shi wannan doctor ne. Doctor, to da girman kujerarka, a nemo mana hadisin tarawi. Billahi lazi, yanzu fa ba za mu bar ku ba fa. Yanzu kuma abin mamakin kun sani ne, ‘yan izala yanzu sun dawo kamar mutanenmu a da, ma'ana ‘yan ɗarika. A'a, ba shiru ba. Da ba mu muke karewa ba, muna cewa a maulidi bidiya ne, maulidi a kaza kaza, ce a'a, Allah ya ce ba guri kaza, Allah ya ce aya kaza, hadisi ba mu muke kawo ba, mu yi bakin nashi. Kamar Allah ya ce kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bi zalika falyafrahun zalika khairun mimma yajma'un. Ba muna kafa hadisi da wannan ba, ko ba haka ba? Ko kuma hadisi Buhari, manzo Allah ya ce suila Rasulullah an saumi yawmul isnaini qala zaka yawmun fihi wulidtu fihi, wannan ita ce ranar da aka haife ni a cikin ta, ko ba haka ba? Suka ce ba su yadda ba. Hujjar izala a wancan lokacin shine ina annabi yayi, sahabbai ba su yi ba, tabi'ina ba su yi ba. Kun fi matayen manzan Allah son manzan Allah ne? Kun kai sahabban manzan Allah son manzan Allah? Ko ba shine challenging da suke yi mana ba? Ko ba haka ba? Yanzu maganar Malam Sani wansa, ai cewa yayi duk abin da za a yi a addini sai an nema masa nassi, ko ba haka ba? To yanzu Malam Rijiyar Lemo, Malam Dokta, ka gane ko? To in ka kawo wannan hadisin shine a matsayin cewa tahajjud, ni na karɓa. Amma tambaya guda ɗaya da zan yi maka shine, to a nemo mun na tarawi. In kuma yadda malaman duniya sun tafi akan wannan hadisin tarawi ake nufi, to akramakallahu, da girman kujeranka, sabbi nan ne Usaini, sai a ba mu hadisin tahajjud, dan kar ku raina mana hankali. A tahajjud abin da ya tabbata shine wannan, gashi nan hadisan suna nan. Manzala ya ce an Abi Hurairata anin Nabi sallallahu alaihi wasallam man kama lailatul qadri imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi, rawahu al-khamsa. Amma zan ce ko duk mutumin da ya sayar da daren lailatul qadri, wancan kuma an raba shi. Manzala ya ce man kama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya raba tsakanin tarawi da goma na ƙarshe na tahajjud, ya raba su. A can ya ce man kama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. A goma na ƙarshe manzo Allah ya ce man kama lailatul qadri imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Har yanzu daga Abu Huraira annahu a wani hadisi ba shi nake so in kawo ba. Hadisin da nake so in kawo yawa gashi nan. Kana an Aisha radhiyallahu qalat kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam idza dahala ashru shadda mi'zarahu wa ahya laylahu wa aikaza ahlahu, rawahu al-khamsa. Idan goma na ƙarshe manzon Allah in yayi, yana daure da mara dan za a shiga filin daga. Wa ahya laila, yana raya daren shi kadai. Kaga ai mufrad ne ga zancen duka, shi kadai yake magana. Ka gane ko? Nana Aisha take magana, iza da halal ashru shadda mi'zarahu, yana daure da maransa. Ka da ko? Wa ahaya lailahu, yana raya daransa. Wa aikaza ahlahu, yana tada iyalansa su ma a gida su tashi su yi. To kai Malam Bello, Malam Bello, yau mun sake ɗauko Rijiyar Lemo. Dole ka bambanta mana kamar yadda manzon Allah ya bambanta mana tsakanin tarawi Da tahajjud. A 10 na ƙarshe, abin da ya fito a bakin Ummul Mu'minina shine cewa yana ɗaure da mara, yana raya daren, yana kuma tada iyalansa. An fahimci zancen? Sannan kuma walafzu Tirmizi, kana yattahidu fil ashril awahiri ma la yattahidu fi gairiha. A 10 na ƙarshe yana ijtihadi wanda baya yi a sauran dararrukan da suka gabata. A fami shi ma fa sai mun sa shi cikin tulu fa. Billahi lazi la sai dai su je su sha rijiyar lemo sau ko Allah ya sa cikin ya wanku. An fahimta ko? Dan ba ka ba zawo za su yi suna kwana. To an ban zancen wa an haqalat kana nabiyu yujawiru fi ashr awakiri min ramadana wa yaqulu taharraw laylatal qadri fi ashr awakiri min Ramadan, rawahu shaykhani wa Tirmizi. An ban zancen ko? To iya dai abin da muke bukatan ya fito. Kanin man sani, bambanta mana wanne ne Lailatul Qadri, abu ne wanne ne a tarawi, wanne ne tahajjud. Dan dai guda ɗaya manzon Allah ya fito. Ni ba na ja in ka ce ka ɗauka wannan ɗin shine tahajjud, hadisin nan wannan shine tahajjud, to ba mu na tarawi. In kuma ka dawo cikin Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda dondozonsu duka idan aka ce nafilal a kiyamun Ramadan shine a wajensu tarawi. Yanzu kai ne ka zamanto shazzi, kai ne ka ware ka ce a wannan hadisin na tahajjud ne. To girman kujeranka, doctor, ba mu na tarawi. A tarawi ma manzan Allah ya, tarawin da muke nan shi ma manzan Allah ya fito. To kuma inda za mu kure karyar malam, inda za mu kure karyar malam, ba biyu manzan bai fito so biyu ba. Ma'ana bai fito a farkon dare an yi tarawi da shi ba, kuma daga baya kuma a 10 na ƙarshe ya fita kuma an yi ba. Ƙarshe ma hadisin na Aisha abin da ta tabbatar shine cewa manzala sallallahu alaihi wasallam ko a Ramadan ko a wani wata bai taba wuce raka'a 11 ba. Kun fahimci zancen? Sannan kuma malam, idan za ku yi magana ku raba wa mutane karatun dalla-dalla. Yanzu malam ayoyi nan da ya ja gaba ɗaya ba su da alaka da tahajjud na watan Ramadan. To ni ayin shasa nake ta tambaya, su waye suke ba su doktocin ne? A wane makaranta ne? A Saudiya ne ake ba su? Kai, ya kamata a biyo baya a yi bincike. Kaban zance ko? Don abin akwai mamaki a kira mutum dokto, ko kuma ya zama mai son rai, ko kuma ya zamanto tantirin makaryaci. Kuma karyan wa yake yi wa? A manzan Allah yake yi wa. Na tabbata ya san me wa minan laili fatahajjat bihi nafilatan laka. Duk mutumin da ya ja wannan ayan wai zai kafa hujja da tahajjud na 10 na ƙarshe, ba tantirin makaryaci irinsa. Manzo Allah ya ce man kazzaba alayya, ba malamin tafsiri da ya kawo wannan a haka. Man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nari. Ya kamata ka je kai tafsiri na Ahlus Sunna wal Jama'a. Gashi nan Sawi abin da ya kawo wannan tafsirin da ka kawo ɗin nan umurni ne da ake yi wa Annabi Muhammadu shi kadai. Kuma ba akan maganan ma cewa tahajjud na watan Ramadan na 10 daga a'a, a daren duk duniya ne aka bashi umarni. Wa minan laili, ya Rasulallahi, ka tashi da daddare, fata hajjat fasalli, ka yi sallah, fata hajjat bihi nafilatan laka. Wannan kai kadai, ba al'ummar sama a cikin wannan umarni. Shi kadai hususiyarsa ne, shi kadai aka cewa yanzu ya wajaba akan manzon Allah kullum da daddare ya tashi yayi nafila. Bai shafe mu ba, wannan nashi ne shi kadai personal yanzu wannan. Kan bayan zancen yanzu ga abin da malam mai Sawi ya faɗa. Kana yaqumu laila hatta tawatarat kadamahu, hatta kafafuwansa kumbura yake yi in ya tashi nafila saboda umarnin da aka bashi. Faqalat lahu Aisha, sai na Aisha tace Ya Rasulallahi, a taf'alu zalika? Kullum ka dinga yin haka? Wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Fa qala afala akuna abdan shakuran? Na Aisha, an zo wajen, kin ce Allah ya gafarta min zunubai na farko da na ƙarshe, ni ba zan zama bawa mai godiya ba? Ai ina gode wa Allah ne a bisa ni'iman da yayi min, ni ne khairu halkillahi. An fahimci zancen ko? To saboda haka wali gairihi takfiru lizunubi wa wadihi wa tahajjud sallallahu lam yazid fi ramadana wala fi gairihi ala salasati ashra raka'atin. Ga inda nake so din. Wa tahajjuduhu, tahajjud na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lam yurid, lam yazid, bai taba karawa ba, fi Ramadan, a watan Ramadana, wala fi gairihi, ko a wani wata bai taba karawa ba, ala salasati ashrata, a bisa raka'a 13. Wannan malamin ya ɗauko hadisin Ummu Salma ne. Ummu Salma ta ce manzon Allah bai taba wuce raka'a 13 ba. Nana Aisha ta ce bai taba wuce raka'a 11 ba. Yanzu shi ya ɗauki maximum ɗin. Kamar idan ko to yanzu malam doctor, a tarawi nawa muke yi? Ba 10 ba? Yanzu a tahajjud nawa ake yi? Ba saba wa manzon Allah ba? Ku kuka ce fa kullu bidi'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Ko ba ku kuka faɗa ba? Kitabu wa sunna kuka ce mana annabi bai yi ba. Yau tun muna yara Maulana Shek Ɗahiru Bauchi yake cewa annabi bai yi ba ba hujja bane. Kuka ce kariya ba, ku kawai abin da annabi ya yi. To yau mu mun dokan annabi ya yi, ku kuma kuna gudu. Mun dawo kan annabi, mu dawo ku ba mu dalla dalla, kuna gudu. Wani yaro Malam Sani ya turo shi wai zai yi min raddi. Na ce da Allah ya sa da Ibnu Abbas habarul umma. Haji wawa jaki. Wannan fagen yaro ya fi karfinka. Billahi lazi la ilaha illa huwa, babanka man Sani bai isa ya fita a cikin wannan tarkon da na sashi ba, balle kai yaro. A wai shai Ibnu wane ne kaza, shi ma yayi tafsiri. Wannan kana ba mu labari ne, abin da kake faɗan kuma duk bidi'an ne. Ni ina nan akan makami na, ina annabi wa ya ja masa aya yayi tafsiri Ramadana? Wannan shi nake magana. Shi ya kuma shi ya shimfiɗa dokan akan cewa dole Kur'ani fa, ku duba girman Kur'ani ba. Allah ya ce wa nazulu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Waraka ce ga muminai, rahama ne ga muminai. Idan na gina gida sabo dal, a zo a karanta mun Qur'ani. Malam Sani ya ce babu aya ba hadisi. Ko ba shine rigimar ba? Ko ba haka ba? Ya ce ƙarshe ma zunubi za a baka, saboda me? Bai tabbata daga annabi ba. Na ce akara kallon girman ku, na ce na yadda. To kai kuma ba mu a ina yake? Ka zo kana ce mun Ibnu Abbas habarul umma. A to gaya mun inda Ibnu Abbas ya zauna ana karanta masa Qur'ani yake tafsiri. Duk malaman da ka kawo sun yi, sun rubuta tafsiri, duk bidiya suka aikata, duk bidiya suka aikata. Dan be a zamanin manzo Allah Qur'ani masu kutum izu 60 din babu a tare a ɗaya, balle wani tafsirin Sawi ko tafsirin Qurtubi ko tafsirin Ibnu Kasir. Duk wannan bidiyoyi ne. To sannan abu na guda biyu, an fahimci zancen? Akwai wani abokina a Facebook, an fahimci zancen? Kuma na yadda da shi, sika ne. Sai ashe gwara da jiya ba mu yi karatun ba, sai kawai jiya dazu nake gani, a jiya ko dazu nake gani ne ya yi posting asalin wanda ya fara tahajjud ɗin. Gashi na yau, bari nuna muku wanda ya fara. Sai dai Ɗakir Lawal Mu'azu Attijani, sananne ne, dokto ne shi ma, ka gane ko? Kuma sika ne, na yadda da shi 100%. Ba zai faɗi abin da ba shi ba. In ba haka ba, ba zan kawo shi a nan ba. Kamar zan ko kuma hafizin Alkur'ani ne, kuma malami ne da yana koyarwa a BUK ko?
Yanzu yana Italy mako. To sai jiya sai yake kawo, ya ce to ga wanda ya sunnanta tarawi din, tahajjud din. Kuma a wane shekara wannan shehin shine ya sunnanta sallar tahajjudi? A shekarar hijira 1373. Hijira tana 1373. Dama ban gaya muku ba, na ce a shekara 1000 ma babu tafsirin Alkur'ani. Tafsirin Alkur'ani da tahajjud haka suke tafiya kunnen doki. An ban zancen ko? To shi wannan shi kuma shine Shak Abdullahi Al-Kulaifi, limamin harami, shi ya sunanta yin tahajjud a shekara hijira 1373. Kafin shi babu wani mahalukin da yake yin tahajjud a 10 na ƙarshe a taru. Kai, mu nan muna da hankali, mun girma. Wanda ya kawo mana tahajjud a Maiduguri wani babban shehin malami ne, ana ce masa Shak Idrisa Kadi, amini ne kuma na Maulana Sheikh Ahmad Abul Fati. Idan ana maulidi, shai yana zaune, shi yana zaune a hagun Maulana Shek Abul Fatahi. Shek Abubakar Almaskin yana zaune a daman Shek Abul Fatahi a maulidi, haka suke. Shi ya fara yin tarawi, tahajjud a Maiduguri, kuma kadi ne. Kamar zancen ko grand kadi ne. Saboda haka wannan abu ne fararre, bai ɗauki lokaci ba. Saboda haka ka'idar da kuka shimfiɗa, Annabi bai yi ba, sahabai ba su yi ba, tabi'ina ba su yi ba, tabi'ina ba su yi ba, mu muna kan ku kuka kawo wannan dokan. Yanzu kuma ba ku isa ku sallake ku gudu ba. Yawa, ba ku isa ba, ku kuka kafa dokan. Kuma inda ko sannan ku kuka kafa dokan cewa babu a kawa'idi, babu a risala, babu a shimawi, babu kaza, babu kaza. To kaf littattafan duniya kaf babu tahajjud a ƙarshen watan Ramadana, a 10 na ƙarshe a fito a yi raka'a tsakanin ƙarfe 3 ko 1, maza da mata su fito su yi, babu shi, babu shi. Duk mutumin da ya yi faɗi wannan karya ya yi wa manzan Allah. In kuma shi ne ka ɗauka a tahajjud, to ka samo mana hadisin na tarawi. Saboda haka kuma ayoyin da ka ja ɗin nan dukkan ayoyi ne wanda ake magana gama garin nafilar dare, ba na watan Ramadan ba, ba na 10 na ƙarshe ba. Ya yi fal muzammil kumin laila illa, wannan har yanzu umarni ne na ta tajafa junubi anil madaji'i. Wayannan gama gari ne na filfilun dare na duk duniya ake magana. Amma yanzu maganar da muke yi shine nafilar tahajjud da tarawi. Malam ya bambanta mana. Tambayar shine, malam na Rijiyar Lemo, doctor, ka raba mana me bambancin wanne ne tarawi, wanne ne tahajjud. Manzala da ya fito so uku ko so huɗu yadda ka faɗa ɗin, wanne ya yi? In tahajjud ne, girman kujeranka, ba mu na tarawi. In kuma ka zo ka bi bayan Ahlus Sunna wal Jama'a, wannan fitan shine tarawi, to ba mu tahajjud. Billahi lazi ba zai kuɓutar da kansa ba har ya mutu. Saboda haka mu ka'idan da yanzu kuka shimfiɗa, mu mun hau mun zauna daram a kanta. Saboda haka abin da muke so kabo da kabo. Yanzu misali, manzon Allah ba yana itikafi ba? Bai tabbata ba manzon a goman ƙarshe na itikafi? To yana itikafi ne, yaushe ya fito ya yi tahajjud? Itikafi yake yi manzon Allah a 10 na ƙarshe, yaushe to ya yi abun nan din, ya yi tahajjud din? Sannan kuma yadda ka'idan da kuka shimfiɗa cewa duk abin da mutum zai yi ya zamanto ya tabbata manzon Allah ya yi ko sahabbai sun yi. Yanzu ya tabbata manzon Allah ya yi itikafi, ko ba haka ba? Ya tabbata sahabbai suna itikafi, kuma tun daga wancan har ila yau mina haza ana itikafi, saboda ya tabbata manzon Allah ya yi.
To ku kuma kuka shimfiɗa duk abin da mutum zai iya tabbata annabi yayi, sahabbai yayi. Shine challenging da kuke yi mana. Yaushe manzo Allah yayi maulidi? Yaushe sahabbai suka yi maulidi? Tabi'ina ba su yi ba, tabi'ina. To yanzu abin da muke so, ka kawo mana hujjan tarawi manzon Allah ga inda yayi, sannan kuma ka kawo mana hujjan tahajjud ga inda manzon Allah yayi a dare ɗaya ya fito sau biyu. Eh? Raka yanzu ba na 23 ba ne ba, yanzu nan ne ake 23 ba. A Saudiya inda suka kwaso fitinan, 33 suke yi. A tarawi 20 ake yi, a tahajjud 10 ake yi, sai a hada da shafi'i da wutri ya zama 23. Amma bana shi yaron nan ya ce ya rage 10. Dan gayu ya ce ya rage 10 a dawo yin 10 a dare ɗaya. A Saudiya da Makka da Madina 30 da a dare ɗaya 33 ake yi. Kuma manzon Allah, abinda ya tabbata a wajen Nana Aisha, abinda ya tabbata a wajen Ummu Salma, bai taba wuce 13 ba a ruwayar Ummu Salma. A ruwayar Nana Aisha bai taba wuce raka'a 11 ba. To akramakallahu, girman kujeranka tun da kai doctor ne, in kuma ilminka bai kai ba, kaɗan motsa wajen wanka man Sani, shi ya binciko mana ina aka samu a dare ɗaya raka 23 kuma a fito a mabambantan lokaci. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin.